Ba ƙaramar ni'ima bace Allah maɗaukakin sarki ya arzita ka da mata ƙwarai. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un, sai ce wa khairu mata'id dunya, sai ce al-mar'atu salihah. Hadisi Abdullahi dan Amr dan As, hadisi al-Imam Muslim, Annabi ya ce ita duniya jin daɗi ne, mata'un jin daɗi ne wanda yake ɗan kaɗan, sai ce amma mafi alkhairin jin daɗin duniya Allah shi baka mata ƙwarai. In Allah ya baka mata ƙwarai, wallahi ka gode ma Allah. Samun mata ƙwarai yana daga cikin ni'ima mafi girma da ɗan adam Allah ya zai masa. Allah ya arzita ɗan adam wallahi da mata ƙwarai ni'ima ce mai girma, mafi girman ni'ima daga cikin ni'imomin duniya Allah ya baka mata ta ƙwarai. Shi yasa ai hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Annabi ya zana abubuwa guda huɗu, a cikin wata riwaya guda uku, yake cewa su ne mafi jin daɗi na duniya. Daga sai ce mutumin da Allah ya ba mata ƙwarai. Arshada Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rijala wa shababa bi ikhtiyari al-mar'ati salihah. Annabi ya kwadaitar da matasa da maza in za su aure, su auri mace ƙwarai. Lizzawaji, wajen aure, li'annaha min a'zami ni'ami alal insani fi dunya, ita ce mafi girma ni'ima Allah shi baka mata ta ƙwarai. Ko baka da kodala, in Allah ya baka mata ƙwarai, wallahi zaka jin daɗi cikin rayuwarka. To ba kowa ba Allah ke ba haka fa, wallahi ba kowa ba Allah ke ba haka. Wasu matan yadda Allah maɗaukin sarki ke kawo wa jarrabawan zama da su, wata macar in kana neman ‘yan wuta, wallahi za ka yi rubuta ta, za ta ta ƙuntata ma miji kuma bai iya sakinta, bai iya sakinta. Saboda su maza mafi yawanci Allah ya ba su wani tunani da hangen nesa. Matar za ta ta ƙuntata mishi, za ta ta sa shi cikin baƙin ciki, za ta ta sa shi cikin damuwa, amma bai sakinta saboda yana hango wasu al'amurra na daba. Saboda shi namiji ko da yaushe ana so ya zamanto mai hangen nesa. Wannan shi na hangen ɗiya da Allah ya arzuta su da shi, da su suna da ɗa biyu, suna da ɗa uku, suna da ɗa huɗu, yana hango in ya sake ta yadda ɗiyansu za su kasance. Wannan abun zai hana ya sake ta, tana ƙuntata mai, tana sa ya cikin damuwa. Wani yana hango kyautata wadda iyayenta suka masa. Wataƙila yana jami'a, bai da kodala, bai aje ba, bai ba da ajiya ba, uwayenta suka ɗauke ta suka bashi. Wataƙila ɗan kasuwa ne, lokacin hakon shago yake yi, bai aje ba, sai dai a bashi dala 100, amma uwayenta suka ɗauke shi, suka yarda, suka amince da shi, suka ɗauki ɗiyarsu suka bashi. Wannan abin da yake hangowa na kyautatawar da iyayenta suka mishi shi ke hana ya yi butulci ya sake ta. Yana hango haka, amma ita ba ta ganewa, tana ganin kamar ko asirin da ta yi mishi ne ya kama shi, ba ta sakuwa.